Wannan ce malam, idan mutum ya yi wuturi, a wayansu malaman sun ce ya koma ya kwanta kamar ana rubuta mishi lada ne. Shin malam, an ɗauke maka duk wata nafila kenan bayan ka yi wuturi?
Abinda manzo Allah yake cewa ij'alu akhira salatukum bil layli witra. Allah so ƙarshen sallaka cikin dare ya zama wutiri. To amma idan bai zama din ma bai zama laifi ba, kamar inda ya tabbata a cikin abubuwa da yake ma'aruf a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma aikin sahabbai. Da haka idan kai wuturi ya zama dai shine ƙarshen sallaka, haka ake so. Bayan ita sai ka kwanta, zaka iya ci gaba da yin wasu azkar, ba dole ba ne kai bacci lokacin. Amma in dai cikin sallah ne an fi so a ce wuturi shine mai ƙarshe. Idan kuma wuturi ya zo a farko shi ma ba laifi ba ne, amma an fi so da wuturin ya zo a me a ƙarshe. Kuma ba ana nufin wai da kayi wuturi sai ka je ka kwanta ba, za ka iya zauna kuma ka ci gaba da yin me karatun alƙur'ani, kana yin azkar, amma dai an fi so wajen sallah a ce da ita kake rufe sallah ka ta dare. Allah ya sa mu gane.
Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, mutum ne ke da mata sai ya ce mata in kika yi kaza bakin aurenki, kuma sai ta yi. Ya ce shin wannan saki ne ko sai ta ƙara wani abu?
Shi ma ya san za ta yi, tun da ya ce in kika yi kaza bakin aurenki, daga lokacin ka san za ta yi. Ita mace ba a mata wannan abin nan, ba a wa mace haka ba. Yawanci ban san me yake damun maza ba, kawai sai ka zo ka zauna saboda wa za ka buɗe a idanu? Macen? Mace ba a bata, shi sa shari'a bai bata igiyar me aure ba, saboda an san su da mata ne aka ce sake mu da duk nan sakakku ne. An gane me nake nufi? To amma sai aka baka a matsayin namiji, kai kuma abin mamaki wai sai ka ɗauki igiyar sai ka me, sai ka mallaka mata, me kake tunanin zai faru? Sai ta yi. Duk da malamai sun yi maganganu a kai, bari ɗauko muku magana mafi abin na akanta, amma na kan ce da mutane mu a malikiya fa in kai Allah ya sauƙi sai a ce auren yayi. Amma abin da aka faɗa shine za a duba niyyar mutum. Idan mutum ya haka ne saboda tahwifi yayi ne don ya tsorata ta, ba wai niyyarsa saki ba, suka ce ko ta haka bai zama saki ba. Amma idan kuma niyyarsa talaki ne da ya faɗa a lokacin, to shi kuma idan ta fita ɗin saki ya me ya tabbata. Sai dai kuma al'umma mai yanzu ba masu da gaskiya, wa za ka faɗa ya faɗa maka me gaskiyar ainihin niyyarsa tunda abin da yake cikin zuciyarsa. Amma dai shi ya sani matar tashi ce ko ba tashi ba ce. Min babu aula jama'a, dan Allah a guji haka. Amma mu yanzu in ka zo nan gurin ka zo ka ce ka faɗa ka, za mu ce ta saku kawai, shi kenan an zauna mai lafiya. Kaga shi ma wanda yake gobe shi ma can in aka ci, in ya kalli matarsa za ta fita, ya ce to in kin fita, in kika sake kika fita, to wallahi kifin da nake siyowa na daina. Shi ma za ta tsorata. Kun san mata suna da kwaɗayi, Allah suna da kwaɗayi, suna son kayan kuma me kwaɗayi. Shi yasa lokacin ka dinga ɗan siyan kifin, ɗan nama, ɗan farfesu, aka ɗan kawo irin dai time to time don ta ɗan saba da shi, ta inda in aka ɓata maka rai kai kuma sai ka me, sai ka janye wa'annan abubuwa. To duk ran da kwaɗayi ya kama ta sai ta tuna, sai ta baka haƙuri, sai a ci gaba da rayuwa. An gane? Allah mana jagoranci.
Wannan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, dan Allah addu'a da ake bayan a cikin sallar tarawih, wato kafin liman ya tashi ruku'u ne ko kafin ya je ruku'u ake so a yi wannan addu'a? Ya ce da Allah malam ingantaccen bayani nake so.
Duk wanda kai yayi, na san kana nufin kunuti, ana yin ta kafin ruku'u kuma ana yin ta bayan me ruku'u. Amma abin da ya fi ingantuwa shine a yi ta bayan ruku'u. Amma idan mutum ya yi ta shi ma kafin ruku'u ba laifi ya ba, kamar inda mafiya akasarin wasu malikiya suka tafi a kansa. Allah mana jagoranci.
Wannan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce Allah ya ƙara malam lafiya da wadata.
Amin.
Ya ce Allah malam, yaya ake addu'a a cikin alƙunutu? Zan ɗaga hannuna ne ko kuma zan ajiye shi?
Babu laifi ka ɗaga hannunka, domin ya tabbata wasu lokacin kunuti suna ɗaga hannu.
In kuma zan ɗaga.
Da haka in ka ɗaga hannunka ka yi, in kuma ka bar hannunka a jikinka yayi. Shi addu'a kowace iri ce, kana da zaɓin ɗaga hannu kuma kana da zaɓin ka ɗaga hannu. Haka kawai za ka iya addu'a ba ka ɗaga hannu ba, wannan bai nuna cewa addu'a ba ta karɓu ba. Da haka ita addu'a ana iya ɗaga hannu, ana iya ƙin ɗaga mai hannu. Haka ma ko a cikin sallah ne za ka iya ɗagawa kuma za ka iya ƙin ɗagawa. Duk wanda ka yi yayi kuma addu'a ka za ta iya karɓuwa.
Yana ƙara neman bayani. Ya ce malam, yaya ake miƙa hannu wajen addu'a?
Abin da ake miƙa hannu wajen addu'a, za ka mai da hannunka sama ne, amma fa addu'a roƙon wani abu ba roƙon ruwa ba.
Idan addu'a roƙon ruwa ne, manzon Allah hannun tafin hannun a ƙasa yake, haka yake ɗaga hannunsa, sai zama tafin hannun yana kallon me? Ƙasa. Idan kuma sauran addu'o'i ne, sai ka tarar tafin hannun yana me? Sama. Haka manzon Allah yake yi. Allah ya sa mu gane.
Wani ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce don Allah malam ka yi haƙuri ka amsa min wannan tambaya kuma a yi wa mutane bayani.
In yi haƙuri.
Ya ce malam, menene hukuncin ce ma musulmi kafiri ko kuma ka ce masa jahili?
Jahili ya danganta ga ma'ana, amma faɗin ka ci kalli musulmi ka ce da shi kafiri, manzala ce idan ka ce da ɗan uwanka kafiri, ɗaya daga cikin ku sai ya zama kafirin dole a wannan lokacin. Da haka idan ka ce da ɗan uwanka ya kafir, idan bai zama kafirin a wurin Allah ba, kai ne kafirin. Amma ba zai yiwu ba a cikin ku ɗaya sai ya zama kafiri. Ko ya zama kafirin da ka faɗa masa ya tabbata shi kafirin ne, ka tsira, ko kuma ka ce da shi kafiri, shi ba kafirin ba ne, kai kuma ko ba ne ne, in dai ka kira shi kafiri, kai kuma ka zama me? Kafiri. Haka manzon Allah ya faɗa. Da haka baya halarta. Amma kamar jahili ya danganta ga me ya faru zaka kira mutum me? Jahili. Idan mutum ya kira ka jahili, ban san me kai ba, dan ka iya jahiltar magana. Ai Annabi Musa ma alaihi salatu wassalam ya kira mutanensa da suna me? Jahilai. Lokacin da aka ratsa kogi aka halaka Fir'auna, suka ce ija Allah na ilahan kama lahum me aliha, qala innakum qaumun me ta jahilci, ku dai jahilai ne. To da haka wani lokacin kalmar jahilci duk da tana da zafi, to amma idan kuma ka san da gaske kai jahili ne, ka je kai karatu. Gaskiya kalma ba ta da daɗi a kira ka me? Jahili. To kai kuma da kake kira mutane jahilai, dala ka ɗan yi ɗan sassauci, kar ka rinka duba mutum ka kira shi jahili. Kai kuma aka kira ka jahili, malam ka je kai karatu, ka gwada masa kai ba me jahili ba ne. In aka samu irin wannan, yana ganin ya fi wannan tambayar. Allah mana jagoranci.
Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, don Allah ina neman ƙarin bayani. Ya ce na kasance cikin wannan ibtila'i. Ya ce shi ne a kowane lokaci yake azumi yakan ji sha'awa. Ya ce wallahi malam, nakan yi wasa da al'aurana har na yi istimna'i. Ya ce to don Allah malam, menene hukuncin azumi na?
To malamai dai abin da suka faɗa, idan dai har ka fitar da maniyi ko mazi, azumin ka ya riga mai ya rushe. Kuma musamman istimna'i shi ma laifi ne mai zaman kansa, shine masturbation. Kai abin da ya kamata ka yi shine, tunda kana da matsala irin wannan babba, kana buƙatar aure. Allah Ubangiji ya baka mata ka aura, duk wannan matsala ka fita daga cikinta. Na tabbatar rashin aure ne, domin kana da mata aka yi wata ɗaya, wata biyu, shekara ɗaya, shekara biyu, shekara 5, shekara 6, shekara 10 kana tare da matarka, wata in ka kalle ta ma sai ka tarar ma ta maka kama da maza, saboda yanzu an saba, ba magana ta kake ba. An gane? To kaga sai a wuce kan wannan matsalolin. To kan nan kuma na biyu, idan ka ɗauki azumi, tunda kana da wannan matsala, dala ka dawo masallaci ka rinka zama, kada ka rinka warewa kai kaɗai a cikin ɗaki, tunda in cikin masallaci ne ba za ka yi istimna'i ba. Dole ka zauna a cikin masallaci kana sauraron wasu abubuwa na ilimi, kuma kana zaune a masallaci cikin mutane. Wannan zai taimaka mana. Ba na zargin ka saboda ban san irin matsalar da kake ciki ba, amma ina fatan Allah ya yi ma. Amma azumin ka ya samu rauni, kai azumin ka ma ya kare a mafiya akasarin maganganu na Malikiya. Sai dai in za a shiga cikin wasu littattafai to daban ne, amma dai mu a Malikiya azumin ka ya me? Ya kare. Da haka abin da ya kamata ka yi shine ka shiga taitayinka, da ka ɗauki azumi daga sallah asuba ka ƙara koma gida, sai ka zauna a masallaci, daga masallaci ka tafi masallaci, daga nan ka ci masallaci. In kuma kana da aiki, na san wurin aiki ba za ka yi istimna'i ba, da ka taso daga wurin aiki sai ka yi masallaci, in an kira sallah sai ka koma mai gida, za ka ɗan samu sauƙi. Allah ya sa mu gane.
Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, shi ne ya kasance bayan sallar asuba sai ya yi tunanin kamar ya yi mafarki, amma da ya tashi bai ga mani a jikin shi ba ko wandon shi. Ya ce to bai yi wanka ba. Ya ce amma menene hukuncin azuminsa?
Babu komai, azumin ka na nan. Idan kai mafarki, ko da ka mafarki sosai gashi kana saduwa da mace, amma da ka farka sai ka tara babu mani a tare da kai, bai fito ba, to ba za ka yi wanka ba, komai naka na nan. Kannan shi kuma azumi, ko da ka tashi da janaba, azumi yana ɗaukuwa. Da ka tashi da janaba baya rusa ɗan adam ne azumi. Da ku kuwa tashi da janaba sai da asuba sai ka je kai wanka, azumin ka na nan. Wannan ba laifin ka ba ne kuma babu laifi a cikinsa. Ina fata an fahimta. Kuma idan kai mafarki, idan baka gama ni ba, ba sai kai wanka ba.
Idan kuma ka gama ni ko baka yi mafarki ba, za ka yi wanka. An fahimta? Allah ya samu gani.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam ya kasance yana yi ibada kuma yana yi dan Allah, amma da yake cikin yin ibadan sai zuciyar shi na raya mishi kamar yana yi dan riya yake. Ya ce dan Allah menene hukuncin ibada nan da ya yi?
Ibadarka tana nan, wannan tunanin kayi dariya ɗin ka duk ƙoƙari karkato da hankalinka. Idan ka ji an ce da kai da duk shaɗan ne yake wasa da kai, shi shaɗan zai shiga cikin ibadarka sai ya rinka ce da kai ba ma dan Allah kake ba, ai ba dan Allah kake ba. To wannan kakka biyewa me shaɗan ɗin, kai ma sai ka ce ni kuma dan Allah nake yi. Kaga za ku rinka kokawa, ba dan Allah kake ba, dan Allah nake. Sai ka rinka danne shi da zuciyarka, insha Allah za ka kai gaci kuma ibadarka ta karɓu tsakani da Allah tabaraka wa ta'ala.
Na ƙarshe ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Ce Allah malam, ni ne na kasance na yi kalmar shahada. Ya ce zan iya ba kaina aljanna ko kuma na yawaita cewa ni ɗan aljanna?
Eh, mutumin da ya kalmar shahada ya mutu da kalmar shahada zai shiga aljanna idan bai yi abin da ya warware kalmar mai shahadan ba. Tunda dai ka yi kalmar shahada, ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, ai ka riga ka yi shaida ba abin bauta da cancanta sai Allah, kuma ka riƙe ta da haƙoƙinta kaf. Sai ka je ka tambaye malamai menene haƙoƙi na kalimatu la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. In dai ka tabbatar ka riƙo haƙoƙinta, duk wani haƙƙi da kalmar shahada ka riƙe, insha Allah kana cikin aljanna, kar ma kai tantama. Allah ya sa kaga dole kai sallah, dole kai azumi, dole kai zakka, ba za ka kashe mutum ba, ba za ka yi zalunci ba, ba za ka yi cuwa-cuwa ba, ba za ka yi cuta ba, ba za ka yi wasu abubuwa da bai dace ba, ba da kai babu zina, babu yi da mutane, saboda ka san la ilaha illallah muhammadun mai rasulullah, ka fahimce ta, baka shirka, baka duba, baka zuwa wasu kwamacala, baka kulumboto, baka sauransu, kana sallah Allah kake fuskanta, ikhlasi kake yi kan al'amuranka, ina jin zaka shiga aljanna, kar ka damu kawai. Amma in kaga ka sauka akan wannan, to sai ka fara zargin kalmatu mai shahada ka, anya da gaske ne ko kuma akwai wata matsala a cikinta. Allah ubangije mana jagoranci. Na'am. To subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.